Ya yi tsintuwar kuɗi, da ya tsintuwar kuɗi kuma ya yi cikiya, ya yi cikiya, ba a samu mai shi ba. To shin zai iya ya kashe? Idan har ciki kuɗin da yawa ne, wanda ya san in an zo an samu mai shi ba zai iya biya ba, to son samu ba kashewa zai biya, sai wani abu mai amfani ya aji. Duk ran da Allah ya sa mai shi ya bullo, shi kenan. In kuma har aka yi shekara guda, aka fi shekara mai abin bai bullo ba, ya yi uzurinsa kawai da shi. Amma fa kar ya manta, an je lahira zai biya. An fahimta? Eh, kar ya manta an je lahira zai biya. Kar ya tunanin na ce ya amfani da shi ko dan ya gadararsa ya yi cikiya zai ce babu komai. An fahimta? Haƙƙin wani haƙƙin wani ne. Yauwa, ai ba cewa su ba ta sadaka suka tambaya ba, tambaya suka yi ya kashe, to zama ka ce ya kashe, amma dai an je lahira zai biya. An fahimta? To amma idan ya zama misali kuɗin da aka tsintar ba ma kuɗi ne na kirki ba, an fahimta? 2,000 ne, 3,000, 5,000, a wannan kan ba laifi, kai uzurinka da su, kuma ka ci gaba da ciki. Yaran da ka ji wani ya ce a yana da wannan, ya jefar da wannan kuɗi, kuma ya ba da duk kamannin yadda kuɗinsa suka ɓata, ka ji cewa e, shi ne kuɗin da ka tsinta, sai kamar bayani cewa na e, ni ne na tsinta, amma bayan na tsinta ɗin na yi ta cikiya, na ta bincika, ban samu mai shi ba, to don Allah ka mun uzuri zuwa lokaci kaza zan biya ka. Babu laifi wannan, in dai ka ci kuɗin tsintuwa. An fahimta? To inda ka ci da zummar za ka biya da sauƙi. Amma wanda daga tsinta ya kashe, ya aikata haramun gaskiya. Ba a so daga tsinta ɗin ka kashe. Wannan shine. Allah ya taimake mu.
Amin.